أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka malam, muna maka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, ni mai magana dai sunana Adam Muhammad, amma an fi min lakabi da Albani Gombe.
Masha Allah.
Malam da yake baya gefen ka na dama sunansa Barista Ishaq Adam daga Kano, na san ka san shi malam.
Haka haka.
To sannan akwai ɗan uwa Malam Muhammad Gidado.
Masha Allah, alhamdulillah.
Daga Malam Inna, shi ma daga garin Gombe.
Masha Allah, alhamdulillah.
Sai kuma ɗan uwa Malam Yusuf Abu Khadija daga garin Mubi.
Masha Allah. Masha Allah. Haka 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 haka.
Sai kuma ɗan uwa Malam Jamilu Tahir wanda shi ɗan uwa ne a nan da masallacin su a nan wanda yake ɗauke da sunan ka sabo wanda aka kaddamar kwanan nan a nan mararraban Jos a saman gada.
Masha Allah. Haka haka haka. Haka haka. Gaskiya ne.
Sai kuma ƴan uwanmu ƴan ɗauke-ɗauke da social media da sauran ƴan agaji.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Malam, gaskiya mun jima, musamman ni ina so duk ranar da Allah ya sa na shigo garin Kaduna na zo na ziyarce ka ziyara ta musulunci, ba don komai ba sai don saboda ƙauna ta addini da kuma gwagwarmaya ta musulunci da kusan mu mun gada ne daga gurinku, da kuma muku fatan alkhairi dangane da jajircewa da tsayawa akan wannan tafiya ta sunna, da kuma haƙuri da bayin Allah da kuke yi, da kuma karantarwa ba tsoro, babu ainihin wato tunanin wani abu ko wata barazana.
Allah.
Kuna yin iyakacin ƙoƙarinku, wala takhafuna lawmata la'i. Sannan kuma dama shi ɗalibi ko shi ƙarami mai tasowa, in yana so Allah ya yi masa albarka cikin abin da yake yi na da'awa, dole ya mutunta waɗanda suka rigaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. A ƙarƙashin wannan aya, kamar yadda Ibnu Kathir ya kawo, ya ce Imam Malik yake cewa yana daga cikin dalilin da yasa 'yan Shi'a ba za su shiga aljanna ba.
Allah.
Yace ba don kowa ba saboda duk wani wanda yake magabaci a alkhairi sun yi condemning din shi, sun yi condemning sahabbai, sun yi condemning manya-manyan bayin Allah na gari waɗanda suka rigaya akan irin waɗannan alkhairai, amma su sun dawo suna condemning ɗinsu cewa su ba su yi komai ba, ba su iya ba, balma abin da suka yi barna suka yi. Yace to ka'idar Allah shine in kana so ka zama nagartacce a gurinsa, to sai ka jinjina wa aikin waɗanda suka gabace ka daga cikin manyan mutane, tun daga kan sahabbai, tabi'ai, da waɗanda koda kuna rayuwa lokaci ɗaya amma kafin ka fara wannan aikin su sun yi, sun jima, har ma rayuwarsu tana dab da ƙarewa a cikinsa.
Allah.
Malam, ka gode wa Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ma ni'imomi da yawa, daga ciki bayan da'awa da haƙuri da jajircewa. Malam, ni na jima ban yi mu'amala da malamin da na fahimci tawadu'unsa wallahi ƙarara irin ka ba malam. A hasibuka wallahu hasibuka wala uzakki ala Allahi ahadan. Ɗazu nake gaya wa barista cewa wallahi daga mu fara mu'amala ta da kai ban kira ka sau ɗaya ba, malam, kana iya kira na sama da sau 10. Ko wancan last zuwan mu nan Kaduna, malam, ka kira ni lokacin muna program, wannan abin ya faranta min rai. In ka ga wani karatu na malam, kakan kira ka yi addu'a, ka yi fatan alheri, ka jinjina, sannan inda muke da kusakurai a yi mana gyara. Wallahi malam, a matsayinmu na ɗaliban ilimi, wannan abin yana faranta mana rai ƙwarai da gaske. Kuma mu muka san irin kalolin addu'o'i da muke ma bi zaharil ghaibi, saboda ganin cewa kana iyakacin ƙoƙari wajen kyautata alaƙa da kyautata zumunci da kyautata addini da kyautata wato mu'amala tsakaninka da wanda suke a ƙasa da kai.
A malam, muna ma addu'a Allah ya sa kai lafiya ka gama lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin iyalanka da zurriyarka da iliminka da kuma abin da duk ka sa a gaba. Allah maɗaukakin sarki ya dafa maka. Allah maɗaukakin sarki ya iya maka. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da dugaduganka akan wannan aiki har zuwa ranar da numfashinka na ƙarshe zai fita, malam. Muna alfahari da ku, domin kusan za mu iya cewa a halin yanzu yadda ƙasar nan take, wato babu waɗanda suke gata ga Ahlus sunna, gata ga al'ummar musulmin Najeriya, gata ga arewacin Najeriya waɗanda suka rage sama da ku. Wannan duk mutum abin da zai faɗa ya faɗa, amma dai ya san wannan ita ce gaskiyar. Muna addu'a malam, Allah ya ci gaba da dafa ma, Allah ya ci gaba da yi ma jagora, Allah kuma ya saka gama lafiya. Ni zan dakata, dama kamar yadda muka ce gaisuwa ce da ziyara. Ga barista Malam Ishaq Adam a zai gabatar da nasa jawabi, sannan sai mu bada abin magana zuwa gare ka malam. Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya sa aljanna ta zama koma. Allah kuma ya haramta wuta cin naman jikinka. Allah ya ji kan iyayenka. Allah ya musu rahama, ya haɗa mu da su a aljannar Firdausi insha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Okay.
Okay. Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka malam, ina yi maka gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na yi murna gaskiya da na zo wannan majalisi ko wannan gida, dan na jin tun lokacin da malam ya tafsiri a Kano, malam ya sharrafa mu ta hanyar da ya je gurin da nake tafsiri a wannan santa ta Markazin Imam Bukhari ta Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wannan shine farkon sabona da malam gaskiya, kuma dai na yi ƙoƙarin mu haɗu, sai dai a lokacin muka yi magana da wani Abdulaziz, amma yanzu na san ba ma magana da shi, na rasa wayar shi.
Haka haka.
To amma da na ji za a zo nan gurin, na ce to lallai ya kamata a ce ni ma na zo. Na farko dai dan na ziyarci malam, na kuma zo na gaishe da malam. Kamar yadda malam ya faɗa, shine addinin mu an gina shi akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, mu'amalar mu an gina ta abubuwa guda biyu. Abu na farko shine na ƙasa ya girmama babba, sannan babba kuma ya tausaya na ƙasa. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. A dalili na girmamawa muka cewa ya kamata mu zo mu ziyarci malam, kuma kamar yadda malam ya faɗa, wato duk wanda ya riga ka a abu to ya riga ka a rayuwa. Akwai hadisi cikin Tirmidhi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum ya yi shahada. Wani ne ya yi mafarki, sai ya gani wanda ya yi shahada da kuma wanda ya yi tsayin rayuwa. An tashi a lahira ana ba kowa sakamako. Sai ga wannan wanda ya tsayin rayuwar ya fi samun tagomashi sama da wanda ya yi wannan shahada.
Allah.
Haka da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tambaye shi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan bai samu tsayin rayuwa, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zumunci, ya yi kaza, ya yi kaza. To da wannan ne ya fi wancan shahidin samun lada da kuma tagomashi.
Allahu
Da haka duk wanda ya fi ka tsayi a cikin wannan harkar ta da'awa, na nufin tsayin rayuwa, to lalle ya fi ka tagomashi a cikinta. Kuma ba dan su ba, kullum ina faɗa hatta a gurin karatu cewa ba dan wanda suka wa Izala ɗawainiya daga farkon kafa ta, ina jin 1978 ko zuwa yau, da al'amuran ba zama haka ba. Mu yanzu duk abin da magana ma faɗa zan yi, sai dai in bai tabbata ba, in dai aya ta ce, hadisi ya ce, ba wanda za mu ji tsoro.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu mun an wato Allah ya ƙarfafe mu da damar da ba za mu zo mu faɗa abu ka jefe mu ko ka dake mu. In ka ga mun ƙyale ka kawai, sai dai haƙuri da bibiya, amma ba wai dan ba za mu iya ramawa ba ko dan ƙarfin mu bai kai mu gwara da kai ba, sai dai wani tanadi na addini.
Haka ne.
Amma akan makalla ko kun yi wannan gwagwarmayar a lokacin da gaskiyar magana kamar an sa rayuwa a hatsari.
Gaskiya ne.
Allah ne kawai rayuwa za ta yi tsayi, kowa yana da kwanakin da zai shi sa kuka zo yanzu. Da yawan ku waɗansu an cuce su a lafiyarsu, wasu an cuce su a iyalinsu, wasu an cuce su a dukiyarsu, wasu an cuce su a kaza. Amma dai dama ita hanya ba yadda za a yi, kamar yadda wancan Sayyid Qutb ya faɗa, ya ce ita wannan hanya ta da'awa Hanya ce da ake yin ta dama bid dima'i wad dumu'i wal arq. Ya zama an yi ta da jini da hawaye da gumi. To wannan jinin da hawaye da gumi aka maka lawo, gaskiyan magana tare da dukkan kankan da kai ku ne kuka yi shi. Mu mun zo mun samu abun a ruwan sanyi, shi yasa ba za ka ga waɗansu rigingimun yanzu ta yawa.
Haka ne.
Amma lokacin da ku kuke da rigingimun ku da waɗansu wanda ba ku ba, to kun zauna da ƴan uwantaka mai kyau da zumunci mai kyau. Amma mu kuma yanzu ba wanda zai iya ya kusan mu, to sai mu ya kusa junan mu.
Gaskiya ne.
Wanda haka rayuwar take tafiya a halin yanzu. Kuma wannan juhudin ku ne da ƙoƙarin ku da kuma wato tabbatuwa da Allah maɗaukin sarki ya ba ku. Irin ku idan mun gansu muna jin daɗi, saboda an yi tsayin rayuwa, an yi abin da ya kamata. To da ƙarshe gaskiya sai dai mu roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya karɓi abin da kuka yi.
Amin, amin.
Allah maɗaukin sarki ya sa wannan rayuwar da aka ma a nan, Allah ya tagomashi da gidan aljanna.
Amin, amin.
Allah maɗaukin sarki ya ƙara tsayin rayuwar, don ba roƙi ka ba laifi ka roƙi Allah ya tsawaita rayuwarka ya kyautata ayyukanka.
Gaskiya ne.
Ni nakan yi wannan addu'an cewa Ubangiji ka tsawaita rayuwata ka kyautata ayyukana.
Allahu
Ya kamata ni ina ma wannan addu'a, Allah ya ƙara tsayin rayuwa, Allah kuma ya kyautata ayyuka.
Amin.
Ina iya ka makalla, dole sai an ƙara haƙuri akan nada, dole ne wannan. Dole ne sai an yi wa mutane tarbiyya kamar yadda malam ya faɗa. Ni nakan girmama malamai ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, malamin da ya karantar da ni direct.
Haka ne.
Wannan yana da girma a wajena.
Gaskiya ne.
Fuska ta biyu sun kasu gida biyu, shine akwai malamin da na san ƙoƙarinsa, na san mai sunna, wannan ya cancanci mutuntawa da kimanta ko da ban san shi ba. Sannan a fuska ta biyu a wannan kaso na ƙarshen shine malamin da ke min nasiha. Kullum, saboda mu yara ne, za mu iya wata magana ma ba mu san implication ɗinta ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, akwai maganar da yanzu muna yi, malam kana kalla da a wannan yarinta ce.
Gaskiya ne.
Tunda mu yanzu na bayan mu muna ganin mutum yana magana sai mu ce wannan ai yarinta ce. To da haka za mu yi wani abu ne sai ga ai wannan abun yarinta ne. To abin da zai taimaka mana shine a ce muna da wasu manya ire-iren ku wanda za su kira mu, malam a gyara kaza, a daina cewa kaza, a yi kaza.
Gaskiya ne.
Kuma wannan yana daga cikin abin da malam Profesa Muhammad Sani Umar yake mana. Bayan iliminsa da muke fa'idantuwa da shi, in dai ganka da wani abu wanda zai zama akwai matsala, zai kira ka ya ce ma kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ya kamata a yi kaza. Wani abun ilimi direct ya shafa, wani abun kuma rayuwa ya shafa.
Haka ne.
To da wannan sai ka ga ka tafi akan hanya daidaitacciya. Saboda ko akar makalla yanzu kawai fatan da muke muku, Allah ya sa in kun gama da rayuwarku to kuma ku cika da imani.
Amin, amin, amin.
Malam ya haifar na dan shi yana faɗa wata magana kuma sai na rizinin da ita. Yace Malam Ja'far bai mutu ba sai da ya gama aikin da zai, dama ya ci gaba da rayuwa ba abin da zai ƙara.
Allahu akbar, Allah.
Yace dama ya ci gaba da rayuwa to ba abin da zai ƙara. Yace Malam Muhammad Auwal Albani da Zariya, ya ce shi ma ya gama duk iya abin da zai, dama yana nan kila ba abin da zai ƙara.
Allah.
To Allah akar makalla ko Allah ya wanzar da rayuwarku ne saboda abubuwan da za ku ƙara.
Haka ne.
Dama can kuka fara kafin su, sannan kuma Allah ya bar ku ku ci gaba.
Haka ne.
Akwai hikima a cikin al'amarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da haka muna roƙon Allah wannan ayyuka Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya ba ku juriya, ya ba ku haƙuri. Allah ya sa aljanna kuma.
Amin.
Waɗannan yara matasa da wanda suka fi su da ƙanana da ake da su, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ya ɗora su a tafarki madaidaici tare da mu da su.
Amin. Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya mana afuwa, ya mana rangwame.
Amin.
Kana baka lafiyan da aka ji wani abu da ba daidai ba, lalle a yi magana, insha Allah za mu gyara.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya tsawaita rayuwarku da kuma ayyuka na gari, mu ma muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwarmu da kuma ayyuka na gari.
Amin.
Allah ya sa kamar yadda muka kama wannan ziyara yau, wata rana kana cikin Firdausul A'la mu kama ziyara ne da malam.
Amin.
Amin.
Adam.
Amin.
Insha Allah da sauran ƴan uwa. Assalamu
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka.
Jazakumullahu khairan.
Wannan fa.
Eh, akwai.
Ya
Ka bar shi.
Tfaddal.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
‘Yan uwa al'ummar musulmi da ke iya ganinmu ko suke jin mu a daidai wannan lokaci da wa'innan ‘yan uwa masu albarka suka kawo mun ziyara, Barista Sheikh Ishaq da shi Albanin Gombe, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina maku addu'a kuma ina maku godiya, kuma ina roƙa muku Allah mai girma da ɗaukaka, wannan ziyara ta musulunci da kuka kawo, Allah ya sa muku a mizanin ayyukanku na alkhairi. Na taɓa ganin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani bawan Allah ya taso daga karkara zai kai ma ɗan uwan shi ziyara a birni. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da mala'ika ya tsare shi akan hanya. Ina zuwa? Ya ce zan kai ma wane ne ɗan uwana ziyara. Ya ce wani abu kake so ya maka? Ya ce a kawai ina so ne in ziyarce shi saboda Allah. Da wannan dalili mala'ika ya mai bishara da shiga gidan aljanna. Bayan wannan, mun wayi gari ko mun rayu da wasu iyaye a nan cikin garin Kaduna masu albarka. Farko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina da wani gida a can lungu da to wani lokaci ina cikin gida sai aka ce ga malam, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana sallama da ni. Na fito a gurguje. Daman shi ɗabi'ar malam gaban mota yake zama daga gefe. Na zagayo inda yake, na gaishe shi, na ce akaramakallahu, lafiya? Ya ce a'a malam Iso, mun zo ne kawai mu ziyarce ka. Akwai mai ja masa baki, Malam Ibrahim Araf, shi ma ya kawo irin wannan ziyarar ɗaya, biyu, uku. Sannan akwai Malam Zakariya Yawale wanda yake limanci a gidan shi in malam ya tafiya ko bayi nan, shi ma irin wannan ya sha faruwa. Akwai Malam Muhammadu Gira, imam na masallacin Sultan Bello. To sauran malamai kuma wanda muke ta aikin da'awa tare su ba zan iya girgawa ba. Abinda na koya ko na fahimta, wa'innan iyaye masu albarka suna mana wannan ne don su koya mana ziyarar 'yan uwanmu. Daga cikin kurakuran da wasunmu suke yi, sai malamin addini ya taso ya zo gari ya gari ya ziyarci wani babban mai mulki ko attajiri a gari, amma a wannan garin za ka iske akwai ɗan uwan shi malami mai wa'azi wanda fahimtar su da ra'ayinsu ɗaya, amma sai ya ƙi ziyararsa, ya ƙetare ya tafi. Wannan in muna wannan ba za mu taimaka ma kanmu ba. Muna fata yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa kuka sunnanta wannan sunnar, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Saboda haka ina muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na biyu, Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa zukatanmu akan ayyuka na alkhairi, shine da'awa. Babu wani aiki mafi girma a duniya fiye da aikin da'awa. To tunda Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa mu akan wannan aiki, to mu ƙara kyautata alaƙan mu, mu zama ‘yan uwan juna. Idan aka taɓa ɗaya daga cikinmu, mu ji kamar jikin kowane ɗaya ne aka taɓa a tare da mu. Wannan shi zai ƙarfafa mana gwiwa akan wa'innan ayyuka, kuma shi ne zai ƙara ɗinke duk wata ɓaraka ta shaiɗanci da shaiɗanu ke kawowa don su ga sun mana divide and rule, farrik tasud.
su rarraba kawunan mu don su ci ribar abin da suke so a rayuwarsu. Ina maku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maku da alkhairi. Abu na gaba, ya ku ‘yan uwa kuma masu da'awa, kuma a matsayinku na matasa masu jini a jika wa'inda kuka biyo bayan wa'inda suka gabata, kamar yadda Malam Albani ya ambata, ina mana wani roƙo guda biyu ko uku. Roƙo na farko, kun ga yankin da mu muka fito ɗinnan, dukan mu yanki ne na daular Usmaniyya. Shehu Usman ɗan Fodiyo bayan ya yi jihadi, ya kakkafa sarakuna wanda yake almajiransa, ya ba su littafi na Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan littattafai da ya wallafa akan su je su ci gaba da da'awa. Kan wannan dalili, a wancan lokaci sai ka ga a ƙofar gidan sarki, ga gidan sarki, ga masallaci, ga kotu. Don a wannan lokacin duk gaba ɗaya sarakunan nan na musulunci wanda Shehu Usman ya kafa su ne limamai, su ne sarakuna, su ne alƙalai, suke ba da kowane irin umarni. To yau a wayance sai aka fito ana yaƙi da wannan yanki namu na daular Usmaniyya, ba don komai ba, don a rusa mu kuma a rusa addinin. Ku kula da wani strategy da yanzu aka bullo da shi. In kun kula, akwai wata bamagujiya a kafafen yada labarai wanda za ku ji ta fito tana kakkausan maganganu akan Shehu Usman Dan Fodiyo. Ta zagi Shehu Usman Dan Fodiyo, ta zagi Abdullahi Gwandu, ta zagi Muhammadu Bello, ta zagi almajiran da suka biyo bayansu. Wai ita abin da take nunawa a ikirarinta, wai ai da Hausawa ne a arewacin Najeriya, sai Fulani suka zo suka yaƙi Hausawa suka kakkashe su. To, bayan wannan, in kuka kula, hatta abin da ya faru ɗinnan na mai martaba Sarkin Gobir da aka kashe, wani yaƙin sunkuru ne ake so a ƙulla gaba tsakanin Fulani da Hausawa. Saboda haka an ɗauka Fulanin nan kamar sun zama abokan gaban Hausawa. Hausawan nan an ɗauka sun zama abokan gaban Fulani. Bayan ko Allah mai girma da ɗaukaka ya kira mu da sunan ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi ataqakum. Allah bai ware wani jinsi ba, domin cewa akai kullukum min Adam wa Adam min turab. To yanzu wannan bangon ake nema a tsaga, a raba Fulani daban, Hausawa daban, an mana divide and rule kenan, an mana farrik tasud, sai a yaƙi Fulani daban, in aka gama kakkashe su kuma a dawo kan Hausawa daban, duk gaba ɗaya a raunana mu. Ina roƙonmu a matsayinmu na masu da'awa, wanda dukan ku nan da muke tare da ku, kowannenku sautin shi yana kaiwa ko ina a duniya, ba a Najeriya kaɗai ba, ba a Afirka ba. To wannan lokacin da wannan ƙarnin, da'awanmu ta ƙara karkatowa akan kira zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmi. Idan yau ka fuskanci ɓangarorin jihohin can guda uku, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Kebbi, a zo ana ƙoƙarin a raba mu, a ce a ai wannan Bakabe ne, a'a wannan Bazamfare ne, a'a wannan Bagobiri ne, a'a wannan kaza ne.
A zo a yi ta rarraba kawunanmu, ana sa muna faɗa da juna. To idan ba mu tashi da gaggawa muka yaƙi wannan ba, to za a yi mana ɓarnar da ba mu san iyakarta ba. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, haɗin kan 'yan siyasanmu. Akwai wata siyasa da ta gudana tsakanin su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa da Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano kullum shi ɗan opposition ne, amma baya yadda a yi abin da za a cutar da addininmu, baya yadda a yi abin da za a cutar da yankinmu, baya yadda a yi abin da za a cutar da al'ummarmu. Bari in ba da wani misali akan wasu lakcoci da marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Sule Maitama ta yi a nan Kaduna a Arewa House. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Ya ce wata rana an zo za a tafi Ingila, sarauniyar Ingila tana da birthday, sai ta gayyaci Tafawa Ɓalewa a matsayin shi na Prime Minister Najeriya. Ɗan masanin Kano ya ce a wancan lokacin su ne matasa 'yan bangan siyasa na su Sardauna. Ya ce da shi da marigayi mai martaba Sarkin Daura da Mamman Nasir wanda ya zama Chief Justice na ƙasa, ya ce su ne yara matasa 'yan bangan siyasa. Ya ce a lokacin sai suka je suka gaya wa Tafawa Balewa, Ingilan nan da za a tafi don ansa wannan gayyata ta sarauniyar Ingila, suna so a tafi da su. Sai Tafawa Balewa ya daka masu tsawa, ci dalla ku tashi ku ba mutane guri, hauka za a je a yi a Ingila? Ya kore su. Bayan ya kore su, ya ce sai suka zagayo, sai suka zo wajen Sardauna, suka ce, "Ranka ya daɗe, muna so mu bi ku zuwa Ingila nan na gayyatan da sarauniyar nan ta yi, amma mun je wajen Tafawa Balewa, Tafawa Balewa ya kore mu, ya ce mu yara ne, mu kuma muna so a yi tafiyan nan da mu." Sardauna ya ce suna da passport? Suka ce babu. Ya ba su kuɗi suka yi passport. Ya ba su kuɗi, ya ce su tafi Nijar, su shiga jirgi daga Nijar su haɗu da su a Ingila. Suka haɗu a Ingila. Kashe gari an fito za a je wajen taron birthday, su ɗan masanin Kano, su mai martaba Sarkin Daura, su Justice Mamman Nasir suka riƙa kutsowa tsakanin manya. Da Tafawa Balewa yawan waigo haka ya gansu, sai ya ɓata rai, bai ji daɗin ganin su ba. Aka je wajen taro. Da aka je wajen taro, program ya fara, sai a kira wannan shugaba, shugaban ƙasa ya rawa da sarauniya, a kira wannan can, sai aka kira Tafawa Balewa zai rawa da sarauniya. Alhali daga nan Najeriya 'yan NEPU sun tura kyamarori don a ɗauko Prime Minister yana rawa da sarauniya, a dawo da shi nan Najeriya a faɗi ga Tafawa Balewa na rawa da mace. Ana kiran Najeriya, sai wuf, ɗan masanin Kano sai ya fito, ya kama hannun sarauniya, aka yi rawa, aka yi rawa, aka yi rawa. Bayan an gama, ya faɗi da Turanci cewa na yi wannan rawa ne da ke a madadin Prime Minister na Najeriya wane wane wane. Aka yi tafi, aka yi tafi, aka koma aka zauna, aka ƙare program, aka fito. Ana fitowa, su ɗan masanin Kano suka fara kutsowa za a fita daga filin taro tsakanin mutane, sai Sardauna ya dubi su ɗan masanin Kano ya daka masu tsawa, ya ce, "Ku dai yaran nan ba kwa jin magana, sai da aka ce kar ku zo gurin nan, amma saboda fitina kuka zo." Sai Tafawa Balewa ya ce, "A ka ƙyale su, suna da amfani." Kaga yanzu ya ga amfanin su.
Gaskiya ne.
Kaga su ɗan masanin Kano, su mai martaba Sarkin Daura, su Mamman Nasir, Sun yi wannan don su kare mutuncin musulunci da arewacin Najeriya da al'adar da muka taso a kanta. In ba ku manta ba, na tabbata da wayanmu nan duka ni da ku, duk da alhamdulillahi a shekaru ina gaba da ku, amma abinda zan sake faɗi, na san da wuya a ce ba ku ji shi ba. Malam Aminu Kano za su zo su yi mitin, zai zo ya hau kan mumbarin siyasa ya caccaki Sardauna da Tafawa Ɓalewa, ya yi maganganu a kansu ka ji kamar ba su tare. Amma idan yamma ya yi ka zo nan gidan Sardauna a unguwar Sarki, sai ka iske Malam Aminu Kano yana mitin da su Sardauna. Ya za a taimaka ma musulunci, ya za a taimaka ma 'ya'yanmu wajen ɗaukar 'yan sanda, sojoji, custom, immigration, waye waye, da shi ake komai. Idan suka fito, Sardauna ya rako shi, sai su gaisa su tafa da juna. Sai Sardauna ya ce ba za su gane abin da muke nufi ba, sai ce ai ba za su gane ba. Haka suke ta tafiya har Allah ya anshi rayukansu. Lokacin da ana ƙoƙarin ya za a yi a haɗa kai da Malam Aminu Kano a kayar da Shehu Shagari zaɓe, Zik ya taso ya zo nan Kano, za ku tuna wannan. Ya zo yana so ya ga Malam Aminu Kano a cikin Ramadana. Malam Aminu Kano ya ce shi in Ramadana ya baya fita, karatun Dala'ilul Hairati yake yi. Aka yi Zik ya kwana 3 a Kano yana so ya ga Malam Aminu Kano don ai alliance, a haɗa kai da shi a kayar da Shagari. Malam Aminu Kano ya ƙi fitowa. Lokacin da aka zo za a jefa ƙuri'a, ya fito ya yi maganganu masu ƙarfi, ya ce mu za a malalata, ai kaza kaza, ya yi maganganu irin nashi, ya ce ai Najeriya ɗaya ce, amma ai kowa ya san gidan uban shi. Ya umarci mutanen PRP, ya yi masu ishara akan su zaɓi malam, su zaɓi Shehu Shagari. Bai ba da haɗin kai ko goyon baya ba akan aka da Shehu Shagari. To ina kira zuwa gare mu, kamar yadda nassin Alƙur'ani Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mi ma Allah da'a, mi ma manzon Allah da'a, sai ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja. In kuna munaza'a fatafshalu. Sai aka kawo fa'u sababiya, sababin munaza'a ɗin nan fatafshalu, za ku watse. In kun watse wa tazhabari hukun, ƙarfin ku zai tafi. Wani dunkulallen magani za a sha a zauna lafiya? Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, domin inna Allaha ma'a sabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. A ɗaya ayar Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. A zo ai tara barabe, ai tara barabe. Akramakumullahu, kaga hatta radde-radden nan da wasu malamai ke ma juna a kafafen yada labarai, wallahi galiban ni bana jin daɗinsa, wallahi ban jin daɗinsa. Wannan yanzu kamar wani bidiyo ko ɗazu na gani, wani yaro ya fito, ai slide mistake na harce, ka zo kan mafa'ulun bihi ka bashi kasara ko ka bashi rufu'a. Wannan hatta manyan malamai na duniya za ka iya samun su da shi. Ya ɗauko huɗubar wani malami yana bin shi, in ya faɗi wata kalma ya ce guri kaza kaza ne. To hatta ire-iren wa'innan abubuwa, kanmu muke ci ma mutunci, malintakan muke ci ma mutunci. Su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Abdullahi Gwandu, a zamaninsu in suka ga wani malami yana kuskure, ba irin wannan usulubin suke bi su mai gyara ba, ko da suna da bambancin fahimta. Ga akwai wani littafi, Al-Islamu fi Najeriya, wanda Adamu Ilaurin ya rubuta, wanda Mustapha Gwani daga Borno ya ga irin nau'in wa'azin Shehu Usman Dan Fodiyo farko-farko, sai ya rubuto mai wasiƙa yana ƙoƙarin ya challenging nashi cewa in Shehu Usman Dan Fodiyo yana wa'azi yana haɗa maza da mata. Amma lokacin da zai rubuto mai wasiƙar, a wasiƙance Ya rubuto a waƙe, ya ce: "Alaika minna tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina." Wasiƙar da ta ƙunshi turare da sukari da abu mai daɗi. Sannan ya ce: "Ayabna Fodiyo qum anzur ulal juhala." Kaga nan ne suka fito. Ya kai ɗan Fodiyo, tashi ka karantar da ‘'yan uwanka jahilai. A rubuce, domin haɗa maza da mata a gurin wa'azi illa ne. Kar ka zo kana abin da zai zama aibi kaza kaza. Ya rubuto mai a waƙe: "Alaika minna tuhuyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina ayabna Fodiya qum anzur ulal juhala la ilmihim yafqahuna ad-din wa duna famna ziyarata niswanin liwa azika iz khaldu rijalu bi niswanin kafashaina." Haka ya rubuto. Da Shehu Usman dan Fodiyo ya ga wannan wasiƙa, sai ya dariya, sai ba Abdullahi Gwandu kanin shi, ya ce: "Yaro ne matashi ɗan uwanka, karanta ka ba shi amsa." Ya karanta ya gani, shi ma da ya gani sai ce: "Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudaka lakin laita tu'zirna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli dugyana lasna lukhadadu bi niswanin wa kaifa waza." Haka ya rubuto mai, ya bashi amsa. To kaga me zai sa yau in ɗayanmu ya ga wani yana kuskure, maimakon ya fito a midiya yana aibanta shi, yana cin mutuncinsa, me zai sa ba zai nemi wayarsa ba ko wani abu mai kama da wannan, ya rubuta mai shiryarwa, ya rubuta mai, in shi ne bai fahimta ba, ya ce: "Sakamakon abin da ka ce kaza kaza, ni na ga wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko aya Alkur'ani da ta ce kaza." To ina kyautata zaton wallahi inda za mu ɗau wannan usulubin, to ya fi can, ya fi alkhairi fiye da ɓata juna a kafafen yaɗa labarai da cin mutuncin juna. Muna roƙo Allah ya mana taimako, ya mana jagora, kuma ina ƙara nanatawa da maimaitawa, Allah ya saka muku da alkhairi. A ƙarshe, akwai wani ma'auni da na fahimci masu mulki suna amfani da shi tun zamanin baya don su auna malami, kuma irin wannan ma'aunin suke amfani da shi a yau. To shi ma a nan a fahimta ta sai mun yi hattara. Bilkisu sarauniyar Saba'i, lokacin da Alhuda-huda ya yi tafiya ya bar gaban Annabi Suleiman ba tare da izini ba, Annabi Suleiman ya duba sararin samaniya wajen sojojin sama, Air Force, ya ce: "Maliya la aral huda huda am kana minal ga'ibin." Ya ce zai azabtar da shi ko ya yanka shi ko ya zo da dalili ƙaƙƙarfa. Ƙarshe ya dawo ya faɗi gaban Annabi Suleiman, ya ce ga daga inda ya fito, ya samu wance kaza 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 kaza. Har a ƙarshe Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa wadda aka bashi, aka ce ya je ya kai. Bayan ya kai wasiƙa, sarauniya ta samu wasiƙa, ta duba ta gani, ta kira cabinet nata don ai zaman fada, ta ce ga wasiƙar da ta samu, me ra'ayinku? Nan take chief of army staff nata ya tashi, na hannu uli quwwatin, waye waye waye, da ƙarfi, duk ya faffaɗi irin abin da zai faɗi. Ta ce: "Kai, saurara, nan ba maganar yaƙi ake ba, gazawul fikiri ake magana. Akwai yaƙi na makami, akwai yaƙi na tunani, ka yaƙi mutum logically, a hankalce. Saboda haka maganar yaƙi aje." Ta ce: "Inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, kyauta zan fara aika masu tukun in gani. To in na aika da kyautan nan, sannan in saurara in ga ɗan saƙon da na tura me zai dawo mun da shi na bayani."
Ta aika ma da Annabi Suleiman gwalagwalai da waye da waye da duk abubuwan kayan alatu. Ƙarshe Annabi Suleiman ya ce, "Ni ne atumiduna ni bimali wa ma atani Allahu khairun mimma atakum." Ƙarshe ya ce a zo a yaƙe ta. To a nan abin da nake nufi, wannan wani mataki ne da masu mulki suka saba amfani da shi su rufe bakunan malamai. Malam Albani shi barista, mun yi taro da shi a Abuja. Lokacin da aka zo da maganar auren jinsi da maganar luwaɗin nan da maɗigo, haka suke guda uku a jere ko? To a matsayin shi na barista, su suka tashi suka yi bayani, aƙalla ba za a kasa samun lauyoyi 10 ba tsakanin su lakcarori da waɗanda suke da can tasu, suka tashi suka yi bayanin wannan package ba da aka sa hannu a kan shi, Najeriya ta anso wa'innan miliyoyin kuɗi, cewar wai ba a sa hannu a kan maɗigo da auren jinsi ba da abin da ya shafi luwaɗi ba, ƙarya ne. Gashi a gurin cewa abin da aka sa hannu a kai ɗin nan, to in ka sa hannu a kan rabi, to kamar sauran ma ka goyi baya ne gaba ɗaya. Dukansu a matsayinsu na lauyoyi suka tashi suka yi bayani a gurin duka. Akramakallahu, an yi wannan. To bayan an yi wa'innan abubuwa, yanzu akan halin da muke ciki a Najeriyance, an sa hannu fa akan wannan ka'idar. An sa hannu. Saura da me? Mu masu wa'azi mu bi bisa hankali a hankali, ƙarƙashin udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, a ci gaba da faɗakar da al'umma su gane kurakuran da ke cikin wannan kuma a kauce ma abin. Amma an riga an faɗa, an riga an shiga. Wannan ita ce magana ta gaskiya ta adalci. Kuma ina biye da shi yanda yake fayyace duk irin wa'innan abubuwa a wajen karantarwa a majalisi akan wa'innan abubuwa. To ni a fahimta ta, babban ƙalubalen da ke gabanmu, mu masu da'awa, mu haɗa kai mu fuskanci wa'innan abubuwa. In an zo ana mana irin wa'innan kyaututtuka don a toshe bakunanmu daga mu canza ra'ayi da manufa, ba mu san yadda za mu sille ba tare da mun yi fito na fito da hukuma ba, domin ita hukuma ba a fito na fito da ita. Innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Sai aka ce kuma wa kadhalika yaf'alu. Kaga wa kadhalika yaf'alun fi kulli makanin wa fi kulli zamanin wa fi kulli baladin wa fi kulli qaryatin, wa kadhalika yaf'alu, haka suke yi. To in muka bi hanya mai kyau, muka tsarkake zuciyarmu, to Allah zai taimake mu. Domin ga hadisi nan a babin shugabanci, in ban kuskuren fahimta ba, a Targibu wa Tarhib juz'i na 3, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Ka'abu bin Ujra, nan gaba kaɗan za a yi wasu shugabanni wawaye, la yahtaduna bi hadayi, ba sa shiryuwa da shiryuwata, wala yastannuna bi sunnati, kuma ba sa sunnantuwa da sunnata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman a'anahum ala zulmihim wa kadhibihim, wanda duk ya taimake su akan zaluncin su, ya taimaka masu akan ƙaryarsu, falaisu minni walastu minhum, ba ni tare da su, ba su tare da ni. Wanda kuma duk bai taimaka masu ba akan zaluncin su da ƙaryarsu, to shi yake tare da ni, nike tare da shi, kuma za su sha ruwan alkausarata, wa'incan kuma ba za su sha ruwan alkausarata ba. To wajibinmu ne Mu tsaya tsayin daka mu yi abin da muke iyawa mu ma kafin lokacin da za mu koma zuwa ga Allah. Malam, na ɗauke ku da yawa, amma ina maku addu'a, ina maku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yanda Allah ya nufa kuka zo lafiya, to Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, kuma Allah ya sa alkhairi da albarka a cikin rayuwarku gaba ɗaya. Wallahi na yi murna, na yi murna, na yi farin ciki, na ji daɗi da wannan ziyara. Kamar yadda na faɗi ɗazu, ba ni da masaniyar za ku zo. Mun fito sallah a zuhur ne aka zo ake gaya mun ga kunan zuwa, har ma wani ɗan uwa ya zo da wasu abubuwa. Mun fara magana, na ce bari in ɗan shiga in sa kaya in fito, kada har su malin su iso ba tare da ni na shirya ba. Ina ada'u, ina malam? Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu," ya girmama bakon shi. To idan bako ya zo, duk da mu almajirai ne, to mutum ya yi abin da zai iya gwargwadon ikonsa na inganta yan uwantaka ta musulunci. Akramakallahu, a riƙe wannan tare da fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora. Akramakallahu, Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara gudunmawa. Ina maku addu'o'i na fatan alkhairi yanda Allah ya kawo ku lafiya. Ina roƙon Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma wallahi ina cike da murna da farin ciki da jin daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske da wannan ziyara irin ta addinin musulunci. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah wa jazakumullahu khairan. Hayyakumullah. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Madam. Alhamdulillah.
Masha Allah. Bari mu dan abin shi, bari mu godiya ta ƙarshe insha Allah. To, alhamdulillah. Amma to alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ba'd. To malam, ai wannan ɗaukar lokaci da aka yi mu, ai mu ya amfana malam. Domin maganganun manya kuma wanda kamar yadda na faɗa da farko suka riga suka rigaye ka a cikin saha ta da'awa. Har kullum ɗalibi irina yana da buƙatar su ƙwarai da gaske. Kuma mu ba mai mamaki ba malam, ga dukkanin mutumin da ya san ka, yake bibiyar ka, domin muna bibiyar ka malam ƙwarai da gaske. Dan ya ji waɗannan kalamai da waɗannan maganganu, sai dai ya ce ƙari ne da kuma ƙara tunatarwa akan abin da ka saba yi, wanda kana yin sa a iya kyakkyawan zato da muke maka har cikin zuciyarka tsakaninka da Allah malam. Muna addu'a Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara imani, ya ƙara albarka, ya saka gama lafiya. Kuma waɗannan kalamai da kai mana malam, insha Allahu ta'ala za ka same mu masu ɗa'a da biyayya akan waɗannan maganganu, tunda in ba mu ce dukansu ba, za mu ce kaso 95 cikin ɗarinsu babu wani matsala. Kusan abin da kai kake kai malam, mu ma duka su akai miki ƙwarai da gaske. Sai dai shi ɗan adam, aballahu an yutimma illa kitabahu, Allah ya ki komai ya cika cif cif in ba littafinsa da Ƙur'aninsa da ayoyinsa da hadisan annabinsa ba. To muna addu'a Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan waɗanda suke daidai, kuma ya saka mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, waɗanda in sun ji magana za su ɗauki mafi gwalagwalan maganganun da fa'ida su yi aiki da shi sau da ƙafa. Allah ya saka mu cikin wannan. Sannan malam, muna ƙara addu'a wannan gida da waɗannan iyalai da Allah ya haɗa ka da su, musamman 'ya'ya da Allah ya baka malam, masu tarbiyya, masu nutsuwa, domin wala malam, duk abin da ke faruwa wasu lokuta muna jin labari irin ƙoƙari da kake yi kan gidanka, kan iyalanka, kan 'ya'yanka, yanayin control ɗinsu, yanayin ɗora su akan layi, yanayin hana su abin da zai iya taɓa mutuncin da'awar da sunnar da kai kanka mutuncinka da shauransu, yadda kake kame su malam, wallahi duk muna da labari. Muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka, Allah kuma ya ƙara maka albarka. Kuma lalle tun da safe, tun jiya muka sa za mu zo, To muka yi ta ƙoƙarin mu same ka ta waya, Allah bai yi ba. Dan yanzu in dai har ka buɗe waya zaka ji hatta voice dina. Kuma na yi ta kira dan na ga ka sauka daga WhatsApp ƙarfe 7 da wani abu na safe, ka koma bacci, ina ga ko ka shiga wasu sabgogi. To tun lokacin muka yi ta try mu samu mu sanar da kai, Allah bai sa aka samu wannan ba. To muna ba da haƙuri saboda yanayin ba a isar da saƙon da wuri ba har muka zo maka. Kuma mun ji daɗi malam. Malam, ka duba yadda ka ajiye mu ɗaya a hagu ɗaya a dama, ka ɗauke mu tamkar 'ya'ya, wanda wasu wanda Allah ya ba su irin wannan matsayin tsakaninka da su shattana baina musharriqin wa mugharribin, sarat musharriqatan wa sirta mugharriban, ya ce shattana baina musharriqin wa mugharrib, zaka ga ba su cika jawo da mutane kusa da su ba. To gaskiya malam, yana daga cikin abin da muke jin daɗi na mu'amalarka. Muna addu'a Allah ya saka gama lafiya, Allah kuma ya sa abin nan aljanna ta zama koma. Ina ga za mu dakata nan, barista, ko akwai? To masha Allah, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.